Idan bata tone abin da ta binne nan da minti 5 ba, to za mu janye godiyarmu mu bar abin da ke cikinta. Idan kuma har muka bar shi, tabbas zai taɓa shi. Idan kuwa har ya taɓa abin da yake cikin cikin nata, lalacewa zai yi tunda bai yi ƙwari ba.
Ashe rabo na ƙauna inda rai.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Ta ƙauna gare ki ya abar so
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A gaggauce ma suka gaisa ya fita, ga dukkanin alama jiransa ake yi. Tunda suka dawo kuwa, Bilkisu ko sau ɗaya bata ga Samira ba, har zuwa dare lokacin da aiki ya dawo kanta. Gidan ya rage saura su su biyu kaɗai bayan Aliyu ya fita ya bar su. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 84.
Samu rauni ko idan
Sai wani shekaran da Bilkisu ta karɓi girki ne bayan Aliyu ya fita. Samirar ma ta fito cikin shiri, ko kallon inda Bilkisun take bata yi ba, ta fice abinta daga gidan. Haka kuma bayan Samira ta fita bata dawo gidan ba sai kimanin ƙarfe 3, yayin da Samira ta shigo gidan hannunta ɗauke da leda biba. Tana shigowa kai tsaye ta shige ɗaki abinta, sai a wannan lokacin ne ma Bilkisu ta tuna da cewa Hajiya Asiya ta taɓa basu wata leda.
Fata tsoniya ba zan ma abin gare ni fara.
Amma har yau Samira bata bata komai ba daga cikin abin da aka bayar a cikin wannan ledar. Hasali ma Bilkisun bata san menene aka bada ba. Samira ko bata bari bacci ya ɗauke ta ba har kimanin ƙarfe 2n dare, yayin da ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito tsakar gidan cikin sanda. Tsakar gidan nasu wadda ta kasance tamkar rana saboda hasken da yake tsakar gidan. Sai da ta gama ƙarewa tsakar gidan kallo sannan ta kashe ƙwayaƙwayan da suka haska inda take son zuwa. Bayan ta kashe ƙwayaƙwayan, kai tsaye jikin katangar gidan ta dosa inda shuke-shuken fulawa suke. Cike da ƙwarin gwiwa ta durƙusa bayan ta fitar da 'yar ƙaramar fatanyar da ta ɓoye. Cike da kuzari take haƙa ramin. A daidai wannan lokaci ne kuma Bilkisu take mafarkin ga Laila nan ta shigo gidansu, sun shigo ɗakinta ita da Samira. Inda suka kama ta da kokowa yayin da Laila ta ɗaga ta sama, ita kuma Samira ta tura mata goyon baƙaƙen masara guda uku a gabanta. Cikin baccin Aliyu ya ji Bilkisu ta yi wata iriyar ƙara wadda bai taɓa ji ta yi irin ta ba. Nan take kuma gadon da suke kai ya kama jijjiga tamkar za a tumɓuke shi. Samira kuma da ke can tsakar gida a tsorace ta miƙe daga binne masarar da take yi haɗe da layoyin da take sansakawa a cikin ramin. Har tsakiyar kanta ta ji ƙarar da Bilkisun ta yi. Cikin sanda Samira ta taso ta nufo ɗakunan nasu, yayin da ita kuma Bilkisu take cikin ɗakin tana ƙwalla ƙara haɗe da faɗin kar a barta ta shigo ɗakin ta koma ta tone abin da ta binne. Ya jima a ƙasa, ka faɗa mata ba za mu iya yin komai ba, ta koma ta tone. Cikin wata iriyar murya Bilkisu take maganar haɗe da tashin hankali. Aliyu dai ya rasa akan wa ake maganar, wace ce za ta shigo, kuma me za ta tone, kuma me ta binne, sannan saboda me za ta tone. Haka Aliyu ya ringa jero wa kansa tambayoyi yayin da yake zaune a gefen Bilkisu riƙe yake da hannayenta, kuma har zuwa wannan lokaci Bilkisu umarni take bashi akan ya sa a tone. Cikin maimaici take bashi umarni akan ya sa a tone abin da aka binne. Cikin wani irin matsanancin ƙaraji Bilkisu ta ce, "Koma, kar ki shigo, je ki tone abin da kika binne, ga ta nan za ta shigo, kar ka bar ta ta shigo, ka ce mata ta koma ta tone abin da ta binne." Aliyu ya zuba wa ƙofa idanu yana kallon bakin ƙofa domin ya fara tsorata. Yau addu'ar da yake mata ma ba shi da ƙwarin gwiwar yi mata. Al'amarin ya fara matuƙar ba shi tsoro. Bai taɓa ganin ta a irin wannan yanayin ba sai yau.
Yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Ba jimawa Samira ta turo ƙofar haɗe da shigowa, kai ka rantse da Allah yanzu ta tashi daga bacci ta tsinci wannan tashin hankalin. Ta yi kicin kicin da idanunta tamkar wadda ta farka daga bacci. Sai dai tun kafin ta yi magana Bilkisu ta zabar haɗe da miƙewa zaune, ta kuma ci gaba da magana cikin tashin hankali da tsawa tana faɗin, "Koma ki tone abin da kika binne." Haka Bilkisu ta ringa faɗa tana maimaitawa haɗe da nuna ta da ɗan yatsa. Cikin nuna bata san komai ba da ƙarfin hali, Samira ta ce, "Me na binne? Me zan tone kuma? Ni ban binne komai ba." "Ƙarya kike yi, maƙaryaciya," cikin wata murya mai rugugi Bilkisu ta yi maganar.
Domin rashin ki zai sa in rashin.
Rai da rayuwata a duniya.
Saura kaɗan fitsari ya kuɓuce wa Samira, domin ji take yi tamkar a ranar ne za a tashi duniya. Tsoronta ɗaya, kada asirinta ya tono. Ita kanta idan asirinta ya tonu bata san adadin tashin hankalin da za ta shiga ba. Amma dai ta riga ta san cewa tabbas saki na ɗaya daga cikin ajanda. Ita kuma babban tashin hankalinta kenan a ce Aliyu ya sake ta. Maganar Bilkisu ce ta katse mata tunanin da take yi, inda Bilkisun take cewa idan bata tone abin da ta binne nan da minti 5 ba, to za mu janye godiyarmu mu bar abin da ke cikinta. Idan kuma har muka bar shi, tabbas zai taɓa shi. Idan kuwa har ya taɓa abin da yake cikin cikin nata, lalacewa zai yi tunda bai yi ƙwari ba. Ko da ya yi ƙwari kuma sai dai a haife shi na ƙasashe. Cikin firgici Ali ya miƙe tsaye haɗe da yi wa Samira wani irin kallo tare da faɗin, "Faɗa min gaskiya, me kika binne?" A tsorace ta ce masa, "Ban binne ko." "Ƙarya kike yi, maƙaryaciya." Maganar Bilkisu ce ta katse maganar tata da ta ɗauko ba tare da ta ƙarasa ba. Kafin daga bisani Bilkisun ta ɗora da faɗan a tsakar gida ta binne wajen fulawoyi. Ali bai kuma magana ba, ya fusgi Samiran yana janta tamkar akuyar da aka siyo. Janta yake tana turjewa tare da faɗin, "Ni ban binne komai ba." Bai tsaya da ita ko ina ba sai da ya je da ita har zuwa tsakar gidan. Fitarsa tsakar gida ke da wuya ya nufi wajen fulawoyin da ita, ga mamakinsa sai ga sabon haƙa a gurin kuma har da fatanya. Fatanyar da take ajiye a gefe ce ta tuna mata cewa ashe fa bata ɗauke fatanyar ba. Ko da ta ga Aliyu ya ɗauki fatanyar ya fara janye ƙasar da take gurin, juyawa kawai ta yi da gudu zuwa ɗaki. Tana shiga Afnan kawai ta ɗauko, bata damu da duhun daren da ake ciki ba. Ta buɗe gate ɗin gidan ta fita a guje. Aliyu cikin tashin hankali yake haƙa gurin, wani lokacin ya haƙa da fatanyar, wani lokacin kuma ya sanya da hannu, har zuwa lokacin da ya isa gurin da yake haƙawa. Wani goyon masara ya ɗauko guda uku wanda aka nannaɗe su da wasu layu, ba tare da jin tsoron ko me ya kawo su ba, ya ci gaba da jujjuya su yana kallon su a cikin wannan daren. Haka ya ci gaba da kallon su yana ƙare musu kallo tamkar wanda aka yi wa allurar kuzari. Cikin zabura ya miƙe tsaye, nan da nan ya nufi ɗakinsa inda Bilkisu take kwance. Abin da ya gani ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba, jini ne ya gani yana bin dogayen ƙafafuwanta yayin da take kwance. Kallon jinin yake yi yana ƙare masa kallo yayin da ya durƙusa jikinsa a mace ya lakuto jinin, babu ƙyama babu ƙyanƙyami, haka ya kai shi hancinsa yana shinshinawa, so yake tantance ƙarninsa. Cikin sauri ya duka haɗe da ya matso ta zuwa jikinsa. Bilkisu ya kira sunanta da wata iriyar murya da shi kansa bai san yana da ita ba. Ga mamakinsa sai ga ta buɗe idanuwan nata a hankali yayin da ta mayar da idanun nata ta rufe su. Ya miƙe tsaye da ita a kafaɗarsa ya fita da ita zuwa gurin da motarsa take. Bayan ya fitar da motar waje ne ya dawo ya rufe gate ɗin gida. Kai tsaye asibiti Aliyu ya nufa da Bilkisu. Komai Aliyu kasa yi ma Bilkisu yi, sai abokan aikinsa mata ne suka tsaya a kanta, sai kuma Imam abokinsa wanda yake ba su umarni. Imam wanda yake ba su umarni akan yin wani abu lokaci zuwa lokaci. Shi kuwa Aliyu komawa ya zauna cikin wani irin yanayi da bai san sunansa ba ma. Kiran sallar asuba na farko Imam ya fito daga cikin ofis ɗin tare da shi da sauran likitoci mata, yayin da Aliyu ya miƙe tsaye yana kallon su. Dukkaninsu sauran likitocin wucewa suka yi, in banda Imam da ya tsaya yana bashi labarin cewa ta samu bacci. Amma ya jikin nata? Aliyu ya tambaye shi da wata dakusassan murya wadda take nuna daɗewarsa bai yi magana ba. Nisawa Imam ya ce, "She is fine, amma I'm sorry to say cikin da yake jikinta fa ya fita. Amma ita ɗin da ya tana nan lafiya ko?" Aliyu ya tambaya ba tare da ya mayar da hankalinsa akan labarin fitar cikin ba. "Insha Allah za ta farka cikin ƙoshin lafiya, muna sanya mata ruwa ne," Imam ya bashi amsa. To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Ne kike matsani alfarma nake so ki kar dai ki takura ni, ki bi ni sannu sannu, kar ki sa har ya samu rauni. Ko idan kina son ta mai yasa ke ba kya fito.